Da kuma kalman shahada da la ilaha illallah ko?
Na'am.
To kafin shi Tijjaniyan ya zo zuciya bai tsarkaku ba ne ko kuma ba a ce la ilaha illallah?
Kafin Tijjaniya ya zo zuciya tana tsarkakuwa, akwai hanyoyi daban-daban na tsarkake zuciya, kuma ana cewa la ilaha illallah, amma ai hanya ce ɗaya daga cikin hanyoyi. Yanzu idan ka tambaye ni na ce maka ga maganin ciwon kai sabo sunan shi Panadol, sai ka ce min kafin Panadol ya fito ba a ciwon kai ne kuma ba magungunan ciwon kai? To sai in ka bani amsan wannan tambayan sai in baka amsan kafin Tijjaniya ya zo ba a cewa la ilaha illallah ko ba a tsarkake zuciya.
Ka ta malam maimaita magana mu ji don na wani rubutu.
Na ce ɗarikan Tijjaniya ɗaya ce daga cikin ɗarikun tsarkake zuciya. Ka ce kafin Tijjaniya ta zo ba a tsarkake zuciya ne, ba a cewa la ilaha illallah. Na ce ko ciwo zuciya ba ta ciwo ne? Na ce haka ne, kamar yadda rai ma jiki ma yakan yi ciwo, amma har yanzu sababbin kamfanonin magunguna ake yi suna ba da maganin ciwon jiki da dai the same ingredients, waɗannan abubuwan da ake haɗawa a yi maganin, kila kowanne yana da wani salo, yana da wani abu wanda aka gano cewa kila a wancan abin an sami wani abu wanda ya fi na wancan, ga wani hanyar maganin wanda ya fi na wancan. To yadda jiki ke ciwo haka zuciya take ciwo, kuma ake da hanyoyi daban-daban na tsarkake zuciya, na gyaran zuciya, wanda su ake kira ɗarikun sufaye.
Na farko idan na fahimci akramakallah ta ce mini kafin Panadol ya zo babu ciwon kai ne?
Eh.
Amma an kirkiro Panadol ko?
Eh, an yi Panadol da the same ingredients kuma kila da aka yi Phensic. Kuma aka yi Panadol.
Maganan shi ne a lokacin da ake shan magani na ciwon kai, ba wuya itatuwa ne da sauransu.
Na. Na.
To amma kuma sai aka gani ba su da inganci sosai kamar na Panadol ɗin. Za ka kirkiro Panadol wanda zai kawo da wannan ciwo cikin gaggawa.
To shi kuma Cafenol fa da Phensic.
To Ina zuwa dai. Tun da haka ne, ana so a ce addinin musulunci daga zamanin annabi zuwa sahabbai bai inganci ba tukuna sai da Shehu Tijjani ya zo?
Ba haka ne maganan ba ɗan uwana, watan kana tambaya ina baka amsan tambayanka. Da tambayan da zaka yi mun sai ka ce shin manzon Allah ya yi wannan abubuwan ko bai yi ba. Watan kamar yanzu in ka ce mun kafin Imamu Malik ba a fikihu ne ko ba a alula ne, ba a sallah, da Imamu Malik ya zo da mazhaban Malikiya, to sai in baka amsa kamar irin na wancan na ɗariƙa. Ko kafin masu karatun Qur'anan nan, yanzu misali a Qur'ani zaka ji ana cewa qira'atu Hafsin an Asim, baka taba tambaya shin kafin Hafsu da Asim ba a karatun Qur'ani ne da kira'an wa ake yi? Kira'an Warshu, kafin Warshu ba a karatun Qur'ani ne da kira'an wa ake yi? Kira'an Ibn Kathir, kafin Ibn Kathir ba a karatun Qur'ani ne da kira'an wa ake yi? Mazhaban Malikiya, mazhaban Shafi'iyya, duka waɗannan mazhabobi ne. Sahabbai sun fi kowa ilimi, amma ba sahabin da zaka tambaya farillan alola nawa ne ya gaya maka, babu. Ba sahabin da zaka zo ka ce farillan alola nawa ne ya ce guda kaza ne, saboda ba irin karatun su ba kenan. Su irin karatun su kawai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi alola a idan su sun ga ya yake yi, sun ɗauki abin gaba ɗaya. Amma shi karatun farillan alola nawa ne, sunnonin alola nawa ne, farillan sallah nawa ne, sunnonin sallah nawa ne, wannan namu ne na yan baya. Saboda haka zuciyarmu ne take irin wannan ciwon har da za a yi mata wannan tsarkakewa. Amma na sahabbai ai mazaje ne ai.
To idan sahabbai ba su san meye farillan alwala ba, idan sahabbai ba su san menene wajibi da kuma yadda ake yin sallan ba, sun ga dai ana yi suke yi. To ta ina aka samo asalin menene farilla mai sunna?
Ba abin da na ce ba kenan. Na ce ba za ka tambaye shi farillan alola nawa ne ya ce maka kaza ne ba.
Ya gaya maka.
Ba bai san farillan alola ba. Su sahabbai ilimi ya daga fita malam kala uku ne. Akwai ilimin da ake ce ma ilmul yaqini, akwai ilimin da ake ce ma ainul yaqini, akwai ilimin da ake ce ma haqqul yaqini. Mutumin da ya gani aka yi a gabansa ya gani, shi baya bukatan buɗe takarda ya koya. Shi manzon Allah ya yi a gabansa alolan, saboda haka shi ya fi kwa sanin yadda ake alola. Amma mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi a gaban mu mun gani ba, to mu ne muke bukatan mu ɗauki takarda mu karanta mu koya mu gane ga farilla ga yadda ake kaza. Shi a gaban shi aka yi, a gaban shi aka yi sallan, ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi. Saboda haka duk wannan karatun da zaka yi a takarda shi baya bukatan yi. Shi ne abin da ake bayani.
To kamar shi Sheikh Tijjani shi a takardan ya yi karatu ko kuwa shi ya gani ne?
Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya yi karatu a takarda sai da duk malaman duniya suka ce wannan malami ne wanda ba yana cikin malaman da babu irin su a zamanin su, duk malaman duniya na zamanin sa.
To idan muka duba kace ya yi karatu, to kuma abu biyu ne manzo Allah ya bar mana wanda za mu yi karatu.
Na.
Qur'ani da sunnarsa.
To tun da shi ne ya bar mana, shi kuma Sheikh Tijjani shi ya bi ya karanta. Me yasa kai ba za ka bi wayannan din ka karanta ba, sai ka bi abin da shi ya gaya ma?
Allah ya fi malam, wannan tambaya naka tambaya ne na mare ilimi. Shi Qur'ani da sunna su manzon Allah ya bari. Amma daga cikin Qur'ani da sunna akwai hanyoyin istinbati daga Qur'ani da sunna. Kamar yanzu in ka ce ma mutum ga tsakuwa ga kwalta, je ka gina mun titi. Ina ganin wannan mutumin zai ce wannan mai maganan bai da hankali, saboda su ma bature tsakuwa da kwalta ya yi amfani da shi ya gina titi. Akwai ilmoma dan a gane Qur'ani ilimi kila ya fi 100. Dan ka gane sunna ilimi nau'i daban-daban daban-daban sun fi 100. Dole duk ka san waɗannan ilmoman sai ka gane Qur'ani da sunna. In ka ce kai da kanka zaka koma cikin Qur'ani ka samo hujja, ka koma cikin sunna ka samo hujja, to da wani ma'aunin da wani ilimin zaka shiga cikin Qur'ani ka samo hujja? Baka san nasikh da mansukh ba, baka san a wanne ya riga sauka da.